My son too is coming. Bello is coming now. We are not moving if Malam did not eat. Eh, wannan jakan abinci ne da na kawo.
Kika kawo tun
Eh, tun ƙarfe 7.
Kuma suka hana ki shiga da shi.
Sun hana ni shiga. Mun kawo ma mai gidana abinci and sun ce mana ba za mu shiga ba, ba za mu
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannun mu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Aka ce tsugunne bata ƙare ba, ko an sai da wato kare an ɗauko mage, ko kuma an sai da mage an ɗauko kare ne. To duka dai duk ma yadda aka fassara abin zai tafi, tunda dai duk iyayen tsugunno ne. Wato da ɗumi-ɗuminta ko kuma in ce da zafi-zafinta. Kamar yadda muka fara sa muku wannan bidiyo, abinda wannan mata take cewa, tana maganan cewa su fa ba za su bar wannan guri ba in dai malam bai ci abinci ba. To wani malam? Me ya faru? Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda za mu kawo muku cikakken rahoto akan abin da ya faru da matar tsohon gwamnan Kaduna, wato tsohon gwamnan Kaduna a nan ƙasa tamu ta Najeriya, waton inda waton matar tsohon gwamnan Kaduna ta kawo masa abinci kamar yadda suka saba, sai dai a wannan karan da suka kawo masa abinci ɗin an hana su shiga su kai masa abinci ɗin. Da haka baya ga wannan, za ku ga kamar yadda muke nuna muku yadda ɗaya daga cikin waton matasan ustazai 'yan social media wanda aka fi saninsa da Malam Sani, inda dama ya riga ya saba fafatawa ana bugawa da shi a social media idan abubuwa sun taso irin wannan. Za ku ga yadda Malam Sani ya ɗauki zafi ƙwarai akan wani al'amari, inda kuma ya yi tonon silili, ya bankaɗe-bankaɗe, kamar yadda duka in kun biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ga abin da za mu sa muku tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin mu sake muku bidiyon, ɗan ƙarin bayani da za mu yi a nan shi ne, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya kaɗan da suka wuce, ko kuma mu ce watannin baya kaɗan da suka wuce, akwai wani bidiyo da aka gani na Malam Nasir El Rufa'i lokacin da ya dawo daga ƙasashen waje zuwa Najeriya. Isowansa gida Najeriya ke da wuya, kawai sai gashi an zo za a kama shi a airport, ma'ana tashar jirgin, wato tashar jirgin sama inda ya sauka ɗin. Inda wannan abin ya jawo cece-kuce ƙwarai tsakanin masoyan shi Malam Nasir El Rufa'i da suka zo tarban shi a filin jirgi da kuma hukumomi na ICPC ne da kuma mai suke da suna DSS da suka zo kama shi. Inda abin ya zama kamar zai zama rigima, lallai masoyan Malam Nasir El Rufa'i suka ce sam fa ba a isa a kama shi ba, inda shi ma ce lallai ba a isa a kama shi ba kai tsaye in ba da wani dalili a rubuce daga gwamnatin tarayya cewa ita ta turo a kama shi ba, haka kawai ba zai bi su ya je ba. Kuma yana da gaskiya, domin a doka na Najeriya, a matsayin shi na babba wanda yake wato ya yi abubuwa da yawa a Najeriya, tun daga kan ministan Abuja, gwamna a Kaduna da dai sauran abubuwa, to bai kamata ya yi wasa da rayuwarsa ba, duba da yadda yanzu ɗan abu kaɗan in kai wasa da kanka za a iya zuwa a hallaka ka. Inda da ƙarshe dai tabbatar musu da cewa idan har da gaske su jami'ai ne kuma daga gwamnati, to shi bai da matsala. Za su iya su ba shi wato a rubuce leta su gayyace shi, shi kuma zai zo ya same su ya musu alƙawari, shi bai da matsala da wannan. To daga ƙarshe ko dai da suka buga suka buga suka raya, abun ya kasu dai suka kasa kama shi. To sai suka je masa da ita wannan buƙata da ya buƙata cewa su ba shi a rubuce ɗin, aka yi hakan. Ya sa musu lokacin kuma gashi cewa rana kaza, in ban manta ba wani lokacin ya ce musu ranar Litinin zai zo ya same su. Ai kuwa haka aka yi, suka tura masa da leta kuma ranar Litinin ɗin kamar yadda ya musu alƙawari ya je ɗin. Da ya je a kan bincike-binciken da za su yi masa, daga nan dai suka riƙe shi. Abu kamar wasa, yau ne gobe ne, kun san Najeriya harka ta siyasa, musamman kuma idan aka ce ka fito a ɓangaren wato jam'iyya ta adawa, ma'ana ba ka kan jam'iyya ta gwamnati mai ci. To duk abin da ka faɗa ko da mai kyau ne a matsayinka na babba, in dai ya ɗan saɓa da ra'ayin gwamnati mai ci, to fa sai abin da Allah ya yi, sai abin da hali ya yi. Ba kowane abu ne in ka faɗa za ka ci banza. Yau ne gobe ne Malam Nasir El Rufai dai sun riƙe shi ba batun fitowa.
Ba shi ya samu ya shaƙi iskan 'yanci na ɗan wani lokaci ba sai lokacin da aka samu labarin mahaifiyarsa ta yi rasu. A nan ne aka ba shi dama je jana'izanta da wasu 'yan kwanaki haka dai na zaman makoki, inda daga ƙarshe dai aka ci gaba da tsare shi. Duk da dai kafin a kai shi kotu sai da suka ɗan tsare shi na ɗan lokaci ba kaiwa kotu, inda shi ma abin sai da ya zama abin da ya zama aka yi kai ruwa rana tukuna har social media ta fara ɗaukan zafi akan lallai gwara a kai shi kotu ya san matsayinsa akan riƙe shi da ake ta ba kai shi kotu ba. To daga baya kai shi kotu, nan ma zuwa kotun sai ya zama abin da ya zama dai yau ne, gobe ne, jibi ne, a je kotun a fito a ƙara riƙe shi, gobe jibi ne, haka dai abun ake ta fafatawa. Inda dai daga ƙarshe har aka samu nasarar cewa a yana nan a tsare ɗin. Na farko iyalansa suna da damar su zo su gan shi, likitocinsa suna da damar su zo su gan shi, sannan kuma za a iya a kai mashi abinci. To hakan ko aka yi, duk lokacin da ta kama akan zo a gan shi ɗin, ta ɓangaren iyalan shi za su zo su gan shi, kuma a kawo masa abinci. In buƙatar likita ya zo, za a kai masa likitansa ya je ya duba shi, ya masa abin da ya dace da shi. To ana kan hakan ne kamar yadda ita matar shi tsohon shugaban ƙasa na tsohon gwamna na Najeriya, wato jihar Kaduna, take cewa sai suka fara samun matsala da su waɗannan jami'ai na a kullum idan sun zo wato kai masa wannan abinci sai sun samu matsala na musu wulaƙanci, na dakatar da su, na kaza na kaza na kaza. Inda idan kuka biyo mu za mu sake muku a faifan bidiyon nan, za ku ji inda take cewa haka nan suka zo da likita tun ƙarfe kaza, ma'ana suka kwashi awanni, amma ba su ba su dama sun wuce sun je sun kai masa wannan abinci ba, ba su ba su dama sun gana da shi ba. Inda kuma yanzu da suka dawo kawo masa abinci, shi ma gashi nan su ba ba shi abincin za su yi ba ko kuma ba ba shi suke yi ba, amma kuma gashi sun kawo masa abinci, su kuma suna ƙoƙarin su hana wato a kai mai wannan abinci, inda suka yi ƙoƙarin tattaunawa da 'yan jarida kamar yadda za mu gani duka a cikin bidiyo ɗin akan halin da ake ciki. To ba tare da tsawaitawa ba, bari mu sa muku bidiyon ku ji daga bakinta yadda abin ya faru da kuma irin yadda shi Malam Sani ya ɗauki zafi akan al'amarin, ya yi dogon sharhi sannan kuma ya tonon asiri, inda za ku ji abin da ba ku taɓa tsammani ba. Ku dai ku biyo mu cikin wannan bidiyo, da fatan za ku mana liking, sharing akan wannan bidiyo. Mun gode.
Bello is coming now. We are not moving if Malam did not eat. Eh, wannan jakan abinci ne da na kawo.
Kika kawo tun
Eh, tun ƙarfe 7.
Kuma suka hana ki shiga da shi?
Sun hana ni shiga. Mun kawo ma mai gidana abinci and sun ce mana ba za mu shiga ba, ba za mu samu access ba. Dama yau da rana sun hana likitan shi ganin shi. Mun zauna a nan tun ƙarfe 3 har ƙarfe 5:30 muka bar nan da likitan.
Na rana ko na dare?
Na rana muka bar nan, suka ce ba zai shiga ba. So haka dai muka tafi. Na ce musu, to kun ga kun ma ɓata min lokaci, gashi zan janye dinner. Na tafi gida, na je na yi dinner, na dawo ƙarfe 7 ina nan kofan waje na kawo mishi dinner. Ina zuwa suka ce a'a, ba zan shiga ba, ba zan kai mishi abinci ba. Na ce kamar ya ba zan kai mishi? Suka ce ba zan shiga. Na ce it's very simple, ku rubuta min a rubuce. Kun ga na ɗaya kotu ta ba da order kada a tsayar da likitocin shi da lauyoyin shi da kuma family. Duk an faɗi wannan. Amma koyaushe muka zo shi an samu cece kuce a kai. Ku tsayar da mu, ku hana mu. So yanzu shi na tambaye su, na ce musu ku rubuta min a rubuce. Ku ce mini ba zai ci abinci ba. Ce in tafi in san me next action da za mu ɗauka. Amma ku tsaya da baki ku ce min ba zan shiga ba, gashi na kawo mishi abinci, ai ba zai yiwu ba. In kun ce ba zai ci abinci ba, akwai wani dalilin da kuka ajiye kenan.
To ba kya ganin watakila sun riga sun bashi abinci ne shi yasa suka ce ba za ki bashi abinci ba?
A'a, ba sa bashi abinci. Babu wanda ya taɓa bashi abinci nan, mu muke kawo mishi abinci safe da rana da yamma. In yana azumi ne kawai, duran da yake azumi muke zuwa da abinci 6:30 na yamma.
To amma a tunaninki me ke faruwa yau aka hana ki shiga ki kai mishi abinci?
Su kaɗai suka san me objective ɗinsu, domin likita ma sun hana shi ganin shi. Su kaɗai za su isa su amsa mana wannan.
To ba kya ganin watakila akwai wani sharuɗa ne da aka samu daga kotu suke bin umarnin kotu?
A'a, ni sun ce min a nan wajen chairman ne ya bada order. Chairman ICPC shi ya bada order, haka suka ce. Suka ce order come from above.
And chairman ne ba da order.
To, ba su faɗa miki dalilin odan da aka bada ba?
A'a, shi kaɗai zai iya amsa tun da shi ya bada order. Ni ba zan iya bashi, ba zan iya bada amsan ba ai.
To, kin ce kin zo wajen nan tun ƙarfe 7 na yau.
Na zo da rana, na zo da safe, na zo da rana, muna kawo mishi abinci yadda ya kamata. To amma yau mun zo, so da yawa suna hana mu, muna daddaurewa. So da yawa, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, an yi da 'ya'yanmu da kuma mu. Za a ce a'a, mun zo kaza, a'a, ba za mu shiga ba, a'a, an ba mu minti 5, a'a, an ba mu minti 10. So muna son mu san me reason. Duk abin da suke faɗan mana a baki suke gaya mana, su rubuta mana shi a rubuce, su ce mana wannan ba mu da right mu gan shi, ba mu da right ya ci, ba shi da right ya ci abinci, ba mu da right mu ƴaƴanmu ba su da right su samu access to shi, sai mu sani.
To, yanzu da kike batun kin kawo mishi abinci ɗin nan, ba su bari tun da rana kin shiga ba, ba kya ganin cewa watakila akwai abinci ne da suka tanada suka bashi?
Babu abinci. Na ce miki babu abinci.
Tun safe kenan rabon shi da abinci.
Tun rana.
Ke kika kawo na safe?
Ni na kawo na safe, ni na kawo da rana.
An bar ki kin shiga?
Eh, an bar ni na shiga.
Ba nuna miki wani canji ba?
A'a, kullum muka zo ai akwai canji. Kafin mu shiga shi an zaunar da mu. Kullum muka zo akwai canji daban-daban ai. Ko yaushe muka zo akwai canji.
To, yanzu ƙarfe nawa?
Ha. Yanzu ƙarfe 10 saura. Tun ƙarfe 7 kuma nake nana.
To, yaushe zaki bar wannan wurin?
Ai ba zan bar wannan wajen ba.
Sai yaushe?
Ba zan bari ba sai sun bashi abinci ya ci.
To, idan kuma har kika kai har asuba a wannan wurin ba?
Ah, sai mu je kotu kuma da su. Mu je kotu su yi mana explaining me dalili.
To, yanzu idan ba su bari kin shiga wajen nan ba, wani mataki kike ganin zaki ɗauka?
Kotu za mu je kuma da su.
Matsayin ki na matan
Ni na yarda da kotu, so ina so kotu ta yanke mana. Ba za su rufe ba, sai dai su rufe da ni a ciki. No, I will not go anywhere. Yes.
الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kai tsaye, wannan jan hankali ne da 'yar faɗakarwa a taƙaice. Jan hankali ga ɓangaren gwamnatin tarayya da ICPC. Faɗakarwa kuma ga mutanenmu 'yan arewa, manyanmu da ƙananunmu. Wani zai tambaya dangane da me? Dangane da hali da muka gani wanda Malam Nasiru El-Rufa'i yake ciki. Da farko, bara mu fara da ICPC. Ita ce hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa kamar yadda aka kafa ta a kai. To, kiran da za mu yi da ICPC, kamar yadda muke ganin matan Malam Nasiru, tsohon gwamnan Kaduna, tana tsaye bakin ƙofa, tana faɗin cewa kun hana ta shiga ta kai wa mijinta abinci, sannan kun hana likita ya ga mijinta, shine Malam Nasiru. To, yanzu tambayar da muke da ita a gurinku da amsar da muke nema, shin wannan abin da kuke, shin doka ta ba ku dama ku yi haka ko ku a'a, raɗin kanku ne, ra'ayinku ne? Idan doka ta ba ku dama ku yi haka, to da Allah muna buƙatar ƙwararrun lauyoyi su fito su yi mana bayani yadda za mu gane cewa in an kulle mutum ana zarginsa da laifi, akwai wata doka da ta hana a bashi abinci, likitansa ya gan shi, bayan kotu ta yadda za a iya yin haka, kamar yadda muka ji matar Malam Nasiru tana faɗa. A lokacin da kotu ta yadda za a iya, ta ba da dama kar a hana iyalansa su gan shi ta fuskar su bashi abin da zai ci, kamar yadda muka ji matar take faɗa kenan, da kuma kada a hana likitocinsa su gan shi. In dai kotu ta tabbatar da haka, meye hujjar ICPC da suka yi wancan?
Muna jan hankali ga ICPC su sani, musamman shugabanta, don na ga kamar Bahaushe ne. Yana da kyau ka sani, idan aka haɗa kai da kai aka ci mutuncin ɗan uwanka ɗan arewa, kar ka manta kai ma baka tsira ba in dai a makircin Najeriya ne. An yi shugabannin hukumomi masu ƙoƙarin ganin sun hana cin hanci da rashawa da almundahana, an yi su, amma ƙarshe dukka waɗanda suka gabace ka sun ƙare tsakaninsu da hukumar Najeriya a gaban alƙali. Kai ka san, mun san me ya faru, kuma mun san me ya faru akan waɗanda suka wuce a baya, waɗanda aka rabu su da gwamnati uwa ka ubanka, a wulaƙance suka ƙare. To mu shawarar da muke bayarwa da jan hankali ga shugabannin ICPC, a ƙoƙarin yin amfani da dama da kuke da ita, idan zargin da ake muku ya tabbata akan mutanen da haka kurin dan ana zargin su da laifin da kotu bata tabbatar ba, muna isar muku da saƙon wannan zalunci ne, kuma wannan ba daidai ba ne, kuma sharri ɗan aike ne. In ka aika shi, wallahi ka jira zai dawo, kuma kai ma sai ka girbi abin da ka shuka. Abu na gaba, ɓangaren gwamnati, yana da kyau gwamnati ta sani lallai kowa shine yake haifar da zaman lafiya. Adalci ga kowa shine yake haifar da kwanciyar hankali cikin ƙasa da hana tashin tashina da hana kallon hadarin kaji tsakankanin 'yan kudu da 'yan arewa. Amma matuƙar ɗan arewa zai laifi, a zo a dinga treating ɗinsa irin treating ɗin da ba a yi wa ɗan kudu irinsa ba, kar gwamnati ta yi tsammanin za mu kalle ta a matsayin wacce ta shirya wa yi wa 'yan arewa adalci. Za mu dinga mata kallon wata irin gwamnati azzaluma wacce mu 'yan arewa ba mu da garantin adalci a hannunta. Ba daidai ba ne a lokacin da a kudancin Najeriya akwai manya-manyan barayi. Kafin ma na zo kan barayi, akwai waɗanda aka zarga da laifin cin amanar ƙasa irin su Nnamdi Kanu. A lokacin da gwamnati bata hana a ga Nnamdi Kanu ba, a lokacin da har da waɗansu daga cikin gwamnonin kudu irin su Otti suke zuwa ganin Nnamdi Kanu, kuma a bar su su gan shi da 'yan uwansa da matarsa da kowa, shi da yake da laifi na ta'addanci, shi da aka yanke masa hukunci na ɗaurin rai da rai, amma 'yan uwansa suna iya ganin sa. Amma yau an wayi gari saboda kurin Malam Nasiru ɗan arewa ne, musulmi ne, wannan shine kurin dalili, shine abin da muke zargi, a mana wannan wulakancin. To lalle muna sanar da gwamnati wannan abin da gwamnati take mana abu ne irin wanda ba za mu yi shiru da bakinmu ba, sai ran da abin ya zo kan kowa sannan kowa ya ji a jikinsa. Ba za mu yarda da wannan ba. Sannan idan muka tafi kan waɗanda aka kama da almundahana, waɗanda ma almundahana su ta fita Malam Nasiru, akwai irin su Emefiele. Yanzu abin da ake wa Malam Nasiru El-Rufa'in nan, a gaya mun, Emefiele a yaushe aka Emefiele irinsa aka masa? Emefiele fa a cikin zargin da ake masa har da zargin taimakon 'yan ta'addan Biyafara, har da wannan a ciki, bayan almundahana tsurarta. Amma Emefiele ba a treating ɗinsa haka ba. Ba a hana lauyoyinsa su gan shi ba, ba a hana matarsa ta gan shi ba, ba a hana a kai masa abinci ba, ba a hana likitan Emefiele je ga Emefiele ba. Kai, ba Emefiele ba, Nnamdi Kanu ma likitocinsa tun yana DSS custody suna zuwa suna ganin sa. Ya za ku yi mana haka? Saboda haka mu muna isar da wannan sako kai tsaye zuwa gwamnatin tarayya: wannan abin da ake yi mana mu 'yan arewa zalunci ne. Wannan abin da ake mana zalunci ne, kuma ba za mu yarda mu shiru ba, musamman da irin cin fuska da ake mana a irin wani hukunci da muka ga an yanke akan tsohon minista na wutar lantarki. Wannan hukuncin da aka yanke, ai ko a India ai an daina irin wannan rainin wayan a yanzu. Ko a India yanzu an waye. A fim ɗin India, ka zo ka kalli mutum yana shekara 75 ko shekara 80, wai ka kalli mutane ka ce ka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 70. Wallahi in ba ɗan arewa babu wanda kuka isa ku yi haka. Mun yadda Saleh Mamman ya yi laifi, ba mu hana a yanke masa hukunci ba, domin ba mu isa ba dama mu hana. Kuma dama mu muna son doka ta yake akan kowa. Amma in banda cin fuska, ya za ku kalle mu mu a matsayin mu da ɗan arewa, ku kalle ɗan uwanmu sai ku ce kun yanke masa shekara 70? Ai har gwara ma ku ce kurin kun yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Kowa ya san kurin ran da ya mutu kurin hukuncin ya ƙare. Amma ku kalli idan mu, saboda kun raina mu, mutum yana shekara 70 da wani abu a duniya, a kalle mu a ce wai an yanke masa hukuncin shekara 70. Wannan cin fuska ne gare mu, kuma wannan raini ne ga mu 'yan arewa. Wannan shine gaskiyar magana.
Saboda haka to mu abin da muke faɗa shine gwamnati mu muna so ta dinga yi mana adalci, shine zaman lafiyar Najeriya. Kamar yadda waɗansu a ɓangarorin Najeriya suke ganin ba a musu adalci suke tada kayar baya, mu ba ma fatan mi haka. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Kuma duka waɗannan abubuwan da ake mana mu a matsayin mu na 'yan arewa, na rantse da Allah ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba, kuma ba za mu karɓe su a haka ba. Kuma a haka ne ake neman ƙuri'unmu, a haka ne ake son mu zo a cikin waɗansu su dangwala wa wannan gwamnatin ƙuri'a, ana yi mana haka. Kai tsaye bara in tafi kan 'yan arewa, manyanmu da ƙananunmu, waɗanda suke cikin gwamnati da waɗanda ba sa cikin gwamnatin da 'yan adawa. Abin da nake so in ja hankalinmu shine ga waɗanda suke ganin Malam Nasiru ya yi laifi, abin da ake masa daidai ne, to ka sani dannawa ake yi. Akwai lokacin da waɗanda ma muke gani da laifin, idan ana musu cin kashi, ana ƙetare doka a kansu, ba ma yin magana. Akwai lokacin da za a kama mutanen kirkin cikinmu a yi musu haka. In ba ku sani ba, na rantse muku da Allah, akwai lokacin da mutanen cikin masu kirkin cikinmu ne za a yi musu irin wannan wulakancin, domin ba daidai ba ne, doka bata ba da dama a yi mutum haka ba a yi masa haka. Saboda haka shi yasa na ce ina jan hankali ga mutanenmu, nasiha da gargaɗi ga mutanenmu 'yan arewa, manya da ƙanana. Sannan waɗanda a yanzu suka ɗauki alhakin yi wa Tinubu kamfen, irin su Honorable Kabiru Masari, irin su Sanata Barau Jibrin, irin su mai girma gwamnan Kaduna Uba Sani, irin su Mai Mala Buni, an gane ai, da irin su mai girma ministan tsaro Alhaji Bello Matawalle, da Sanata Abdulazizu Yari. Bari an dakata da lissafin haka kar ya cika min guri. Waɗannan dukkaninsu gungu ne waɗanda sun yadda za su tallata Asiwaju. Yanzu wannan gungun da na lissafo, menene tabbas ɗinku in kun tallata Asiwaju ya zarce 2027? Idan a cikin ku waɗansu suka gano gwamnatin Asiwaju so take ta ƙwari arewa, in yanzu ba ku iya ganowa ba, kuka nuna ba ku yadda ba, me tabbas ɗinku ba za a yi muku irin abin da a yanzu ake wa Malam Nasiru ba? Shine ni tambaya ta ga waɗannan gungu namu, wayannan gungu na manyanmu. Manyanmu ne ku, ba ƙarya ba ne. Ko mun ƙi ko mun so, Allah ya shugabantar da ku akan mu 'yan arewa. To abin da nake so da ku, idan kuna kallo, kuna ji, kuna gani, irin su National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, duka in kuka taru guri ɗaya, in kuna ji kuna gani, idan ana wa irin su Malam Nasiru da suka yi wa Asiwaju aikin da a cikin ku ba kowa ya yi masa ba, idan za a yi musu haka dan sun gano shi a iya fahimtarsa gwamnatin Asiwaju ba daidai take tafiya ba, da mukami da aka hana shi, kuma wanda muna zargin an hana shi ne saboda shi dan arewa ne, saboda addininsa na musulunci. Mun rantse da Allah, wanda muke zargin yasa aka hana shi mukami. To idan an wa Nasiru haka, ku waɗannan manya namu da ku yanzu kuke ƙoƙarin tallata Asiwaju, ku me tabbas ɗin ba za a yi muku haka ba? Menene tabbas? Shi yasa mu muke jan hankali gare ku. Ko da mutum abokin adawa ku ne a siyasance, ɗan arewa, ɗan uwanku musulmi, wallahi kar ku yadda a ci mutuncinsa da ku, kar ku yadda a haɗa kai da ku inda ku ake haɗa kai a ci mutuncin 'yan arewa. Kada ku yadda, ko da ba da ku aka haɗa kai ba, ku yadda da yadda za ku yi, ku yadda a ci mutuncin ɗan uwanku, kar ku yadda da wannan, domin in an gama da shi saura ku. Sannan sai talakawa. Ku talakawa, abin da nake so ku gane, waɗannan manyan da kuke kallon su a matsayin waɗanda ba su damu da ku ba, ba su damu da abin da ya dame ku ba, a haka wallahi idan aka tattake su aka huce, aka yi raga-raga da su, aka sallame su, to ku kun zama bayi, ba a ta taku. Ku ba a ta taku, ku expire ne, dama ba ku isa komai ba. Waɗannan manyan naku su ne waɗanda suke ba gwamnati tsoro, su ne waɗanda dole sai dai a kama su a kulle ko a yi wani duk abin da za a iya yi dan a yi musu barazanar kar su ce wani abu akan ana yi muku ba daidai ba. To lokacin da aka wayi gari sai aka kama su, sai aka tattake su aka wuce, ko dai aka kama su, ko dai suka mutu a hannun gwamnati, ko kuma aka kulle su, babu su, babu labarin su. To wallahi ku talakawa sunan ku sori, sunan ku babu, an yi hazafin ku, an goge labarin ku. Saboda haka da wannan nake nasiha ga talakawa, kar ku ga ana cin mutuncin wani daga cikin manya a arewa ku yi murna ku ji daɗi. Wallahi summa tallahi ba labari, kuma ba za ku kai labari ba. A ƙarshe muna kira da 'yan siyasa da gwamnatin tarayya da jami'an tsaron da ake sa su kama mutane. Ku sani in kuka karya doka, kuna karya doka, kuna yin abun da bai dace ba kan al'umma, ku sani yin haka sharri ne.
Kuma kamar yadda na faɗa a tsakiyar bayani na, sharri ɗan aike ne. Duk wanda ya aika shi ya jira zai da kansa. Kuma wallahi mu yan Arewa ba za mu taɓa yadda ana cin mutuncin manyan mu, jagororin mu, ko da tsakanin mu da su akwai matsala, muna ganin sun mana ba daidai ba, ko da ko tsakanin mu da su akwai haka. Ƙarya ne a lokacin da yan kudu ko laifi suka yi ba a yi musu irin wannan wulakancin, mu yan Arewa a dinga yi mana haka. Wallahi ba za mu yadda ba, kuma sai mun faɗa. Wannan ba daidai ba ne, wannan ƙarya ce, kuma sai mun faɗa muku. Da wannan muke fatan. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana maganin azzalumai da
To wannan shine, da fatan kun saurari bayanan da shi wannan malami ya yi akan irin rashin adalcin da ake yi musamman wa mu mutanen Arewa. Da haka kuma sai ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kafin mu dakatar da wannan rahoto da muka kawo muku, za mu leƙa cikin wato abubuwan da suke faruwa a duniya tun daga kan yankunanmu na Afirka har izuwa ƙasashen wato Turai da Larabawa dai da sauransu baki ɗaya. Da haka bari mu fara da Jamhuriyar Musulunci ta Iran mu ji wane hali ake ciki yanzu kai tsaye. Kamar yadda kuka sani, dama ana hali ne na cikin yaƙi da barazanan kai hare-hare da sauransu. Inda muka koma shafin ɗaya daga cikin masu kawo rahotanni ingantattu, waton Alhaji Rabi'u Biyora, inda ya rubuta a shafinsa na Facebook mai suna wato Biyora. Ya yi ma labarin nashi da taken "A talabijin ake koyar wa Iraniyawa yadda ake amfani da bindiga." Shin me yake nufi? Ga cikakken bayani. Ya ce bayan rahoton sirri da Iran ta samu wanda ke nuni a kan yiwuwar Amurka da Isra'ila za su yi yunƙurin kaiwa hari a cikin ƙasar Iran a satin da za mu shiga. To hakan ya sa a hukumance aka umarci soji da su shiga gidajen talabijin na ƙasar Iran ɗin su koyar da yadda ake amfani da bindiga domin 'yan ƙasa su ƙwarance. Ya ce rahoton sirrin da aka samu ya yi nuni da cewa sojin Amurka da Isra'ila za su yi ƙoƙarin shiga cikin ƙasar Iran domin nemo uranium ɗin da aka tace, ma'ana uranium ɗin da aka tace wanda ake zargin za su yi amfani da shi wajen ƙera makaman nukiliya kenan. Ya ce bayan a shirin da dakarun juyin juya hali na Iran ke yi, sai suka ga dacewar a koya wa al'umma wato na Iran yadda ake sarrafa bindiga domin su ma su bayar da gudunmuwa idan har sojin Amurka wato maƙiya suka yi kuskuren shiga Iran ɗin. Ya ci gaba da cewa rahoton ya nuna cewa Amurka da Isra'ila suna son su yi amfani da soji sama da 100,000 domin shiga ƙasar ta Iran, ma'ana don su je su wawuri abin da suke son wawura. Idan muka koma jaridan Zinder Best, inda kuma za su kawo mana labarai a kan Nijar. Ga abin da suka ce, suka ce rundunonin tsaron ƙasar Nijar na ci gaba da nuna jajircewa tare da faɗaɗa ayyukansu na kare ƙasa da tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar. Rahoton ayyukan tsaro na mako-mako da gidajen talabijin na RTN ta wallafa ya nuna cewa an samu gagarumar nasara a yaƙi da ta'addanci a yankuna takwas na ƙasar Nijar. A cewar rahoton, daga ranar 3 ga watan Mayu zuwa 15 ga watan Mayu na shekara ta 2026, rundunonin tsaro sun yi nasarar fafutukar aƙalla watan fatattakar aƙalla 'yan ta'adda guda 70 tare da kama wasu da ake zargi da tallafawa ayyukan ta'addanci a yanki na Nijar ɗin. Haka kuma an ƙwace manyan makamai da harsasai, man fetur, magunguna tare da ƙona babura da wasu maɓoyar 'yan ta'adda gaba ɗaya. Ya ce rahoton ya kuma bayyana cewa an ƙwato kayayyakin amfanin yau da kullum da kayan abinci daga hannun masu aikata laifuka na ta'addanci ɗin. A rundunonin tsaro na ƙasar wato Nijar Sun sake yin kira ga al'umma da su ci gaba da sanya ido tare da kai rahoto cikin gaggawa idan sun ga duk wani abu da ya sanya shakku ko rashin kwanciyar hankali, domin ƙarfafa haɗin gwiwa wajen tabbatar da tsaro, wato tsaron ƙasar ta ita Nijar ɗin da kuma jama'an da ke ƙasar Nijar ɗin. Ba nan za mu tsaya ba, idan muka koma har ila yau wato cikin ita wannan jarida ta Zinder Base, suka ce wata ƙididdiga wato ta bayyana wata ƙididdiga ta bayanan tsaro ta nuna cewa Nijar ta samu gagarumin ci gaba a fannin tsaron cikin gida da kuma kula da wato iyakokinta. Rahoton ya bayyana cewa daga tsakiyar shekara ta 2024 zuwa ƙarshen shekara ta 2025, yanayin tsaron ƙasar ya inganta sosai, inda jami'an tsaro suka samu nasarori wajen kai farmaki kan maɓoyar 'yan ta'adda a yankuna daban-daban. Haka kuma rahoton ya nuna cewa sauye-sauyen da aka yi wato a tsarin tsaron ƙasar sun taimaka wajen samun waɗannan nasarori, musamman ta fuskar dabarun aiki da ƙarfafa ayyukan sintiri. Wani mai kula da harkokin tsaro ya bayyana cewa ci gaba da samar da dakarun tsaro babura domin shiga wuraren da manyan motoci ko ƙananan ababen hawa ba sa watan iyawa, watan ba sa iya kaiwa, zai taimaka matuƙa wajen yaƙi da 'yan ta'adda da kuma dawo da cikakken zaman lafiya a ƙasar ta Nijar. A cewarsa, idan gwamnati ta ci gaba da baiwa jami'an tsaro kayan aiki da goyon baya da ya dace, to akwai kyakkyawan fata cewa Nijar za ta ƙara samun kwanciyar hankali a nan gaba. Har ila yau a cikin wannan jarida, idan muka koma ƙasar Mali, ga abin da suka ce: wani jami'in rundunar sojin Mali daga cibiyar jagorancin soji da ke Mopti ya bayyana cewa sojin ƙasar ta Mali na da cikakkun bayanai kan wuraren da suke kai hari, tare da jaddada cewa hare-haren za su ƙaru a kwanaki masu zuwa. Wato guraren da su dakarun sojin Mali suke kai hari, musamman hari ta sama, to suna mai jaddada cewa guraren da duk suke kai hari ɗin suna da cikakken masaniya akan yanayin guraren, kuma wannan hare-hare da suke kaiwa a yanzu abun zai iya ƙaruwa nan gaba, shine abin da suke nufi. Suka ƙara cewa musamman wuraren da muke kai hari muna da dabarunmu wato na kai hari a wannan yankunan. A kwanaki masu zuwa hare-haren za su ƙaru, in ji jami'in, wato nan gaba kaɗan harin da suke kai wannan yankuna zai iya ƙaruwa. Rundunar sojin Mali ta kai hare-hare ta sama da dama a daren Laraba zuwa wayewan garin Alhamis a birnin Kidal da ke arewacin ƙasar ta Mali. Hare-haren na zuwa ne bayan mayaƙan Tuareg tare da abokan haɗin gwiwarsu na ƙungiyar JNIM sun mamaye yankin tun ƙarshen watan Afrilu da ya gabata. Rahotanni daga shaidu sun nuna cewa aƙalla hare-haren sama wato guda huɗu ne aka kai cikin dare na wato Laraba ɗin zuwa wayewan garin Alhamis ɗin, lamarin da ya haddasa lalacewar dukiyoyi a wasu sassan birni na ƙasar Mali ɗin. Wata shaida da ta nemi a sakaya sunanta ta shaidawa kafar AFP cewa wani hari ya lalata wani gida da ke kusa da tsohuwar kasuwar birnin na Kidal ɗin.
yayin da wani harin ya haifar da babban rami a harabar ofishin gwamnati da ke Kidal ɗin. Jami'in sojin ya sake jaddada cewa rundunar na kai hare-hare ne kan wato takamaimai wurare da aka san na wato na da alaƙa da mayaƙan da ke riƙe da iko da wannan yanki ɗin. Yana mai cewa za a ƙara tsananta hare-haren a kwanaki masu zuwa. Ina ga duba da bidiyon kar ya tsayi sosai, a nan za mu taƙaitu da waɗannan labaru, sai kuma mun haɗu da ku a wani rahoto na gaba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta da yi mana abin da aka saba, liking, a mana sharing, sannan in ba mana subscribing ba a mana subscribing domin ci gaba da kawo muku zafafan update tun daga kan gida Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya, da kuma kawo muku zafafan update wanda suka shafi rayuwa yau da gobe da dukkanin abin da yake da mu'amala da mutum yana buƙata.